Shahada.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da tashan SK Press TV a cikin shirinmu na Waiwaye Adon Tafiya. Kamar yadda kuka sani, muna gabatar da shirin Waiwaye Adon Tafiya don tattaunawa da malamanmu da kuma magabatanmu. Insha Allah yau muna tare da malaminmu wanda insha Allah nan ba da jimawa ba za mu tattauna da shi, kuma za ku ji suna daga bakin shi insha Allah. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko za mu so mu ji suna.
To alhamdulillah, sunana Habibu Muhammad, kuma alkunya na shine Abu Hamza.
Na. To malam, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka.
To a taƙaice ni an haife ni a garin Zango da ke Kaduna State 1985, yau kusan shekara 40 kenan. Sannan kuma ban wuce shekara 5 ba daga Zango muka yi hijira sakamakon wasu fitintunu da su taso, muka dawo garin unguwan Kauci nan kusa da mu da ke kusa da Lere nan. To nan ma mun zauna kusan shekara 11. To daga nan ina kusan ɗan shekara 17 ko 15 sai muka dawo nan unguwan Bawa. To kuma alhamdulillahi tun muna can mun ci gaba da karatu, daga nan ma da mu zo mu ɗora. Wannan shine a taƙaice.
Na'am malam, a matsayinka na matashin malamin addini, shin me ya baka ƙwarin gwiwar neman ilimi har kai ga wannan matakin da kake a yanzu?
To alhamdulillahi, ina ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa wajen shiga cikin neman ilimi haiƙan shine tun muna ƙanana, domin mahaifinmu abin da ya taso da shi daga Gombe kenan ya taho Zango shine karatun gaddi ne, ya taho ne karatu. To kuma tun muna ƙanana har da mu zo nan ma muna da alluna muna karatu a gaban shi da sauran yayyinmu. To bayan hidindimu sun yi yawa mun fara sanin baƙi, aƙalla na haddace kusan izu 10 a wajen shi. To daga nan sai mu fara tafiya wajen wani maƙocinmu Malam Sani mai almajirai, shi ma nan mun ci gaba da karatu a wajen shi. Bayan ya tashi a unguwan sai mahaifinmu ya haɗa mu da Malam Isiyaka maƙocinmu nan, shi ma a wajen shi mu ci gaba da karatun allo. Wanda alhamdulillahi a karatun allo na haddace kusan izu 30, wanda daga baya kuma a karatun littafi na haddace izu 60 a shekaran kusan 2012, 2010, 2010 naka haddace Alƙur'ani mai girma, kuma mun gabatar da walima.
Ce malam, ka yi karatun allo kenan?
Eh ƙwarai, na yi karatun allo, domin duk wani mahaddacin Alƙur'ani in dai hadda ne ake so na gaskiya da gaskiya, to gaskiya tana wajen gaddawa, domin nan ne za ka ga ka haddace ka rubuta. In ka rubuta ma malami ya ce ka rubuta ka haddace ka shanye, din dai duk don haddan ya zauna. To su ma masu karatun nizamiya suna iya ƙoƙarin su, amma in dai hadda ne madaran hadda, to ko babban malamin mu Sheikh Jafar za ka ji yana bayani, in dai hadda ne ake so na gaske mai zama, to ana samun gaddawa ne. Karatun allo gaskiya.
To malam, a wata shekara ne ka fara karatun?
Karatun allon?
Eh, karatu ma gaba ɗaya misali daga tasowa.
Ai na faɗa ma da yake gidan karatu ne. Dan mahaifin kakanmu ana ce mai Malam Abdullahi Kuran Baƙi. To abokin Sheikh Dahiru Bauchi ne, tare suka yi gwagwarmayan karatu. Domin shi yana makaho ma har ya tsufa baya gani, amma yana darasu. Ana faɗa inda kuskure zai gyara. To mu ai mun tashi cikin karatun ne. Dan duk wanda ya tashi a gidanmu to tun yana mutsitsi zai fara karatun allo. Tun ƙarfe 3 za a tashi da safe. To kuma mahaifiya na ita ma kuma mahaifinta shi ma alaramma ne.
To
kaga mun tashi gidan karatu ne, shi yasa mu mun tashi cikin karatun ne.
To na'am, to izuwa yanzu malam an ci gaba da karatun ne ko kuma an wadatu da abin da aka wadatu da shi?
To ai ka san Ai shi karatu ba a gama shi. Shi neman ilimi.
Minal mahadi ilal lahadi ne, tun daga tsumman goyo zuwa mutum ya ji shi a makara. Kuma malaman usul suna cewa al-ilmu buhurun zakira lan yablugha al-kadihu fihi akhira lakinna fi usulihi tashila linailihi fahris tajid sabila. Shi ilimi wani kogi ne mai yalwa, sai dai lakinna fi usulihi lan yablugha al-kadihu fihi akhira, duk mai ƙoƙarin neman ilimi ba zai taɓa kai ƙarshen su ba. Shi yasa kaga da Allah ya ba mu labari a cikin suratu Kahfi, labarin Annabi Isa, Annabi Musa da Khidir, ai an ce da ya bashi labarin duk abubuwan da su faru a gefen teku ne yake bashi labari, shi Annabi Musa yake bashi Khidir labari. Sai kawai ga wani tsuntsu ya zo ya caki ruwa a wannan tekun ya yi sama. To da shi Khidir ya ga Annabi Musa yana mamakin ilimin da Allah ya ba shi Annabi Khidir ɗin ko salihin bawa Khidir. To sai shi Khidir yake ce, kaga ilimi na? To ilimi na bai wuce ɗan cikin cokalin ɗan abin da wannan tsuntsun ya caka a wannan ruwan ya sama da shi ba. To kaga abin da ya caka ɗin ya rage ruwan? Ya ce a'a. To wannan shine ilimin Allah. To kaga shi ilimi ba a ƙure shi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kowanne mai ilimi saman shi akwai wani. Saboda haka kullum muna cikin neman ilimi a ko da yaushe, a kowanne lokaci, kuma duka ilimin ɓangare biyu. Yawwa.
To dangane da yanayin karatu malam, shin wani kuma nasara shi ilimin addini ɗin, ko kuma na ce ilimin ya baku zuwa yanzu?
To gaskiya
wanda kuke ƙara tunawa kuma ku gode ma Allah.
To gaskiya alhamdulillahi, a ilimi mun ga amfanin ilimi ƙwarai da gaske, domin ilimi ne in Allah ya baka ilimi za ka ga kowa yana girmama ka. Mahaifinka ma zai girmama ka, mahaifiyanka za ta girmama ka. Dan kana da kuɗi ba dole ne mahaifinka ya girmama ka ba. Dan kana da sarauta ba dole ne mahaifinka ya zo yana ce ma yallaɓai ba. Amma ilimi, da wanda ya girme ka, da sa'anka, da wanda ya haife ka, da mahaifinka da mahaifiyanka da koma wane ne, za ka ga yana girmama ka. To kaga wannan yana daga cikin kuma nasara da kuma amfanin ilimi. Kuma alhamdulillahi tunda mun tashi gida ne na karatu, to ilimin ɓangare guda biyun muna nan muna yi har yanzu ba mu kai ƙarshe ba. Yawwa.
Kuma ba a jin cewa akwai lokacin da za a tsaya.
Ina, ai babu lokacin da za a ce za a kai ƙarshe. Za mu koyar kuma mu je mu karanto. Haka abin yake. Dan kaga yau ma haka, a yanzu haka yau ina da darasi tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa duk sati a garin Jaja. Sannan kuma yana daga cikin nasara da mu samu na ilimi, kaga yanzu a ƙungiyoyin da muke da su na addini, ina ɓangaren Izala ne mai hedikwata a garin Jos. Ni ne mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kaduna na biyu. Sannan kuma ni ne sakatare janar na ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Lere ma baki ɗaya. Kuma ina daga cikin masu ba da gudunmawa a limanci na masallacin Al-Huffaz, ni ne na'ibi na ɗaya da ke nan unguwan Bawa. To kaga ba za a zo a naɗa a ce mutum wannan muƙamai baka karatu a naɗa ka ba.
Lallai akwai gaskiya bai karanci ko gaskiya.
Duk da mu almajirai ne, akwai malumanmu da sauransu.
Zai taimaki malam.
To kaga duk wannan yana daga cikin amfani na ilimi. Sannan kuma kaga ɓangaren boko, kaga kemis nake da shi.
Gaskiya ne. Eh lallai.
Dan bayan mun gama karatun addinin, muna cikin yin karatun addinin na samu makaranta, na haddace Ƙur'anin kenan sauran gyare-gyare, na tafi makaranta Sokoto. To a can ɗin ma amfanin ilimin, ina zuwa suka bani vice amir a shekaran farko. A bani Imam a shekara na biyu, a maida ni, ni ne amir, ni ne chief imam, ni ne kuma da'awa. To kaga amfanin ilimin kenan. To ka gani.
Ganin ka gashi kai matashin malami misali.
Na'am.
Shin zuwa yanzu kana da mata aƙalla kamar nawa?
To alhamdulillahi yanzu ina da mata biyu da kuma ‘ya'ya aƙalla sun kai guda bakwai. Lallai kuwa.
To kuma wani kira za ka yi ga matasa waɗanda suke ganin kamar yanayin karatu zai hana su aure, kuma gashi kamar ku ga aure ga iyali, amma kuma ana samu ana karatu daidai gwargwado?
To ka san To alhamdulillahi gaskiya kiran da nake ma matasa su zamanto hustlers, watan kada su zamanto sun karaya. Duk da mun taso a gida ne daidai gwargwado, akwai rufin asiri daidai gwargwado. To amma duk da haka Mun fita muna neman na kanmu, mun tafi karatu, kuma a hakan ma muna sana'a. To duk wani matashi idan ya zamanto ba hustler's ba, ya zauna ne kawai, to dole ba zai samu ko ilimin. Ai mai ta'alim ya ce lan tanalul ilma illa bi sittatin: zaka'un wa hirsun wastibadun wa bulgatin wa irshadu ustazin wa duli zamani. To kaga dogon lokaci da kuma ƙoƙari, zaka'un, mutum ya zamanto mai ƙoƙari. Idan kana da ƙoƙari, haziki, za ka je makarantar, a makarantar ma musamman yanzu zamanin social media, a haka sai ka samu ka dinga samun kuɗin shiga kuma kana karatu. Amma mutum ya zauna ya ce shi tunda ya aure ba zai yi karatu ba, wannan kuskure ne. In dai kana da dama da faraga, a yanzu haka da nake na faɗa ma karatu nake yi, haka zan tafi makarantar, sannan kuma ga shago, bayan shago kuma ga karatuttuka, kuma muna yi a zo a ɗauka a wajenmu, kuma mu ma mu je mu ɗauka. Bayan haka, kamar yadda na faɗa ma, sakatare ne ni ɓangarori ma da dama. Duk da haka koyaushe ne kawai cikin aiki.
To kuma iyaye ba sa taimakawa haka, duba da wasu za ka ga kaman ragaman karatun gaba ɗaya sun ɗauko sun ɗaura ma iyaye ne. Suna jira sai iyaye sun ɗau ɗawainiyarsu sannan su ma za su yi karatu, ba su da wani wasa.
To ya kamata, ka san ya danganta inda mutum ya taso da yanayin tarbiyyar da ya tashi da shi. Su ɓangaren iyaye, yaro tun yana ƙarami a koya mai sana'a, kar ya zamanto kawai zaune gari banza. Idan aka bar yaro ba sana'a, to zai je karatun ma sai yaro ya girma ma bai iya komai ba. To bai iya komai ba, kaga an samu matsala. Amma mu da mun tashi ga sana'an, kuma iyayen suna tallafawa, suna ba da nasu gudunmawan, kai ma kana ba da naka, kaga sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi. Amma haka farko foundation, menene foundation ɗin? Iyaye su ma su tallafa, ya zamanto su suka tura ka makarantar, kuma su sama ma wani sana'a da za ka yi. Kar ya zamanto karatu zalla, ya zamanto akwai sana'an kuma ana karatun. To kaga insha Allah a haɗa guda biyun sai a ci nasara. Tunda kaga ko Shehu Usmanu bin Fodi, abin da ya faɗa abubuwa guda uku, ya ce Fulani da sauran mutanen Arewa gaba ɗaya su tashi, shine su tashi su yi noma kuma su yi kiwo. Noma da kiwo bayan karatu. To kaga noma dai kana Arewa baka noma, musamman ƙaramar hukumar Lere, to ai kaga an samu matsala. Ko ba haka ba?
Gaskiya Allah. To shin wani ƙalubale kuma aka samu wanda lallai har yanzu ma'ana za a ba za a manta da shi ba, kuma a tuna shi akan yi mamaki haka?
To gaskiya To ƙalubale ba za a ce babu ba, tunda ɗalibin ilimi kullum cikin neman ilimi akwai ƙalubale.
Ƙalubale.
To amma gaskiya tsakani ga Allah, ƙalubalen da har yanzu ba na iya mantawa da shi cikin neman ilimi, na iya tunowa lokacin na gama sakandare. To jarabawan farko WAEC na zana, to ba ta yi kyau ba. Sai mu tafi Gumau. To a Gumau ɗin mun fara zana jarabawa kenan, sai rashin lafiya ya same ni. Haka dole wani ne ya ƙarasa jarabawa. Aka zo da ni gida, sai da na sha ruwa aƙalla ya kai leda 12 a wannan shekara, ina ga 20 2008.
208.
Eh, to kaga wannan ƙalubale ne. Amma bayan nan sai dai ƙalubale dama na ilimi, duk wanda zai nema ilimi dole, kamar yadda mai Ta'alimul Muta'allim yake cewa lan tanalul ilma illa bi sittatin, to wa'annan abubuwan duka za a tarar da su. Yawwa.
To shin za mu so malam ya yi kira ga matasanmu da kuma yara masu tasowa dangane da mahimmancin neman ilimi, musamman a wannan zamani da muke ciki wanda ake cikin ruɗani, musamman ɓangaren addini.
To gaskiya na ji daɗin wannan tambaya ko kiranye da ka ce na yi. Da farko ina kira musamman ga matasa, kira biyu. Kira na farko, wajibi ne a tashi a duƙufa neman ilimi, domin duk wani gwagwarmaya da za ka yi na addini ya zamanto duk abin da za ka yi, domin mai aljanna da wuta shine Allah. Ba wani mutumin da yake da wuta ko yake da aljanna. Allah shine ke da wuta da aljanna. To amma duk wani abin da za ka yi ya zamanto ka yi shi da ilimi. Yanzu ka ga kuma ilimin nan ɓangare guda biyu, ɓangaren addini da kuma na boko. Ka ga yanzu ɓangaren addini, alhamdulillahi, mun yi gashi daidai gwargwado mun samu. Ɓangaren boko ma yanzu ka ga digiri nake, sauran semester ɗaya ya zamanto na kammala digiri na.
Dan ma mun ɗan jinkirta ne mun ci gaba da kasuwanci, ba mu ci gaba da karatun da wuri ba. To kaga wajibi ne matasa a tashi neman ilimi, domin talabal ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace. To ina kira ga matasa, wajibi ne a tashi wajen neman ilimi, kuma ilimi baya yawa ko kuma a ce an gaji ko an ƙosa.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu, musamman halin da al'ummar musulmai suke ciki, wanda abin tausayi ne, wanda duk rabe-raben da muke da su a ce ƙungiyoyi daban-daban, in ka duba Kiristoci sun fi mu wannan. To amma ba za ka samu matasansu ka ga matashi yana cin mutuncin wani babban malami ba, wai dan ba aƙidansu ɗaya ba, ko dan ba malamin shi ba ne, ko dan ya saɓa ma ra'ayin shi. Ka ji wani fasto shi ɗan Lahadi ne ya zo, ko ɗalibin wancan faston ya zo ya zagi ɗan wancan saboda shi ɗan Asabar ne ba. Ni dai wallahi ban taɓa ji ba. Kuma Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, za ka ɗauka a haɗe suke amma zukatansu daban.
Gaskiya ne.
Kaga akwai 'yan Asabar, akwai 'yan Lahadi, 'yan Asabar ɗin ma suna da yawa, 'yan Lahadi ma suna da yawa.
Na'am.
Amma ba za ka ji ana ta shiga midiya suna zagin junansu da aibata junansu.
Gaskiya.
To amma sai mu musulmai, kuma musamman matasa, me yasa? Kaga wannan jahilci ne da rashin girmama ilimin da rashin kuma girmama malamai.
Na'am.
To wannan ba daidai ba ne, wajibi ne matasa ya zamanto an yi karatu, kuma karatun da sunan Allah. Sannan jan hankali shine lallai mu nisanci irin waƴancan abubuwa na aibata juna da zage-zage.
Na'am.
Kaga matashi ne fa bai wuce ɗan shekara 10 ba, sai ya samu wani malami ya kai shekara 63, kawai don ba aƙidansu ɗaya ba ko kuma ba malamin shi ba ne, sai ka ji yana danna mai zagi ko yana kafirta shi ko yana ci mai mutunci ko yana faɗin wasu maganganu marasa daɗi a kan shi.
Na'am.
Halin fa da muke ciki kenan.
Gaskiya ne wannan.
To wannan kaga dai shi yake jawo mana watan koma baya al'ummar musulmai. In ka duba Najeriya, arewa ne fa kullum a kashe a kama, kullum wulaƙanci, kullum koma baya. Amma su kudu fa suna nan suna ci gaba. Saboda me? Mu babu haɗin kai al'ummar musulmai ɗin. Kowa yana kallon kamar yana ganin hanjin juna. Kuma Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai za ku gansu masoya juna ne. Allah ya ce to in ba ku yi haka ba kuma, to dole a samu fitina a bayan ƙasa da ɓarna mai girma. Malaman tafsiri su ce kaf cikin Alƙur'ani nan ne kaɗai Allah ya ce mu koyi da su. Menene? Wajen ƙaunan juna da soyayya ga juna. Wajibi ne musulmai su zamanto suna son junansu, suna ƙaunan junansu, ya zamanto an samu haɗin kai tsakanin al'ummar musulmai. Kuma addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zage shi, kada ya aibata shi, kada ya ci mutuncinsa, kada ya tozarta shi. Ku kasance bayin Allah ƴan uwan juna. A wani hadisi Annabi ya ce mumuni da mumuni kaman gini ne, ya shuddu ba'duhu ba'dan, sashin suna ɗamfare da sashi. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumuni da mumuni kaman jiki ne guda ɗaya. Jiki in ka duba, likitoci su ce idan kai tuntuɓe amma sai ka ji har kanka ma ya fara ciwo.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda me? A nuna ma da ƙafan naka da jikin naka, kan ma sai ya haɗa ya taya ka rashin jin daɗin cewa ka ji tuntuɓe.
Na'am.
In ba ka da lafiya a ƙafa ne fa, amma duk jikin sai ya hau ciwo. To haka ya kamata mu zamanto, amma ba a ce in jifa ta wuce kanka ta faɗa kan kowa ba. Wannan ba musulunci ba ne. Yana daga cikin gaskiya ƙalubale da matasa muke fama da shi, rashin haɗin kai da rashin girmama na gaba da rashin ɗabbaƙa koyarwar ma addinin musulunci a tsakankaninmu.
Na'am malam. To musamman a wannan lokacin da muke ciki na kamar fitintunun ƙasar Isra'ila da sauransu. To a zuwa yanzu malam, wani kira za ka yi ga al'ummar musulmi da kuma naka tunanin akan ɓangaren me ya kamata a yi saboda haɗin kai, duba da ɓangarori wasu ‘yan uwa musulmi domin a zama abu ɗaya, domin duba da yanayin Yahudawan duniyan nan, ga yanayin da suke ma kallon dukkan wani musulmi, ba sa bambance aƙida in za su rushe.
Ƙwarai, wannan maganar gaskiya ne. Su in suka taso ba sa duba wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza. In dai kai musulmi ne kawai za su ɗau mataki a kanka su ma ta'addanci. To kuma musamman dangane da abin da yake faruwa a ƙasan Falasɗin, idan ka duba za ka ga yaƙi ne na zalunci.
Na'am.
Mu kuma addinin musulunci ya hana mu zalunci. Bai halatta ka goyi bayan zalunci ba. Kai ko ba ma musulmi ba, addinin musulunci ya nuna kada ka zalunce shi.
Kuma kada ka goyi bayan a zalunce ɗan uwanka musulmi, kai ko ma ba musulmi ba. Yaƙin da yake tsakanin ƙasan Falasɗin, musamman ma halin da kwanaki ya shiga, mutanen Isra'ila suna cutar da, suna ta kashe mutanen Falasɗinawa. Kaga wannan zalunci ne wanda duk wani musulmi ya kamata ya tir da wannan, domin zalunci ne, abu ne wanda yake babu kyau. Sannan kuma har a ƙasashen duniya ma gaba ɗaya, saboda turawan nan sun riga sun sa ma mutane takunkumi, an rasa ƙasan da za ta zo ta ɗaga yatsa ta lakace hancin Isra'ila sai ƙasan Iran. To kaga wannan ko da da bambancin fahimta na addini da aƙida, to ai an ce da baƙi wuluk gwanda baƙi-baƙi. Ai ko a banza su ƙasan wasan Isra'ila da Amurka ai sun san ƙasan Iran ai musulmai ne. Ganin su suke yi musulmai.
Sosai.
Tunda suna sallah, suna abubuwa da dama.
Sosan gaske.
To mu ko da muna ganin su su 'yan Shi'a ne, mu kuma Ahlus Sunna, to ai da a ce arne baƙi siɗif, ai gwanda a ce gwanda 'yan Shi'a ɗin, ko ba haka ba?
Na'am, gaskiya ne.
Tunda ko a banza dai ana kiransu musulmai. Ko a banza suna sallah da sauran abubuwa. To ba daidai ba ne, duk da malamai sun ta ƙara ma junansu ilimi, ba daidai ba ne kuma a ce a'a ba ta yi ƙoƙari ba. Kai ko maƙiyinka ne ya yi abu mai kyau ka yaba mai.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Dalili kuwa shaiɗan ya faɗi magana, amma annabi ya ce lallai abin da ya faɗa gaskiya ne, shi karan kanshi maƙaryaci ne, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. To kaga ko da mutum watan ba aƙidan ku ko fahimtar ku ɗaya ba, in dai abu mai kyau, to adalci shine ka ce yayi. An rasa wanda za su zo su ɗau mataki su kare mutanen nan ana ta zaluntar su, sai wayancan mutanen su ba da garinsu da rayuwarsu ma gaba ɗaya. Ai kaga ya kamata a jinjina musu. Domin gaskiya shine fahimtar mu, kuma shine abin da malaman mu suka ɗora mu akai. In ba za ka iya kawar da ɓarna ba, a samu wani wanda ya kawar, to ka jinjina mai, kada ka ce bai yi ƙoƙari ba ko ka aibata shi. Domin su kafiran nan idan suka taso kamar yadda ka faɗa, to ba sa bambance fa wannan ɗan izala ne ko ɗan ɗariƙa ne ko ɗan shi'a. A'a, duka bugu ɗaya suke mana kawai, ba ruwansu. Allah ya dacar da mu.
Amin amin malam, mun gode.
Su kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, mutanen Falasɗin Allah ya samar musu da mafita.
Yayi.
Allah ya ƙara kare su daga sharrin waɗannan masu jajayen kunni.
Yayi. Yayi.
Ƙasan Isra'ila da ƙasan Amurka, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dammara su, ya halakar da su.
Yayi. Yayi.
Su kuma mutanen Iran da suke ƙoƙari, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, ya ba su nasara akan waɗannan baƙaƙen kafirai ɗin.
Yayi. Yayi.
Su kuma cutarwar da ake ta ma mutanen Falasɗin, Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya kare su, ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, kuma ya ƙasƙanta kafirci da kafirai.
Yayi. Yayi. Muna godiya malam.
Assalamu alaikum.
Kalmar mu guda ta shahada. Kalmar mu guda ta shahada. Manzon mu Nabi Mahamuda. Dan saƙo ne daga Allah Muhammad shahida. Alƙur'ani kuma shine littafin